To da zaran mace kuma ta ce ta haƙiƙance za ta duba wayan mijinta, abu biyu ne kawai zai faru. Abin da zai faru na farko shine za ta kalli abin da ba ta so, ko kuma in ce abin da zai ɓata mata rai. Sannan a gida take, idan na ce a gida take ina nufin tana da shugaba, shugabanta nan kuma shine mijinta. So kin ga kenan bai zai yiwu ta ce za ta tirsasa mishi ba, dole a nan haƙuri za ta yi kar ta duba. Amma a ɓangaren na mace kuma shine namijin yana da haƙƙi a kan shi wanda ya zama dole dole sai ya duba wayan matan shi.
Dai kana mummunan zato ko kuma kana zato, je ki ma mu cire kalmar mummuna, kana zaton cewa wani zai iya son matarka kuma matarka za ta iya ba da fuska wani ya so ta, ko kuma kana zargin cewa matarka ko kuma akwai inda ka samu naƙasu kai kanka a matarka wanda baka maye wannan gurbin ba, kana tunanin saboda yanzu an samu ci gaban wa'innan social media wani ya maye maka wannan gurbin, shi zai sanyawa ka samu wannan rashin natsuwan na cewa dole sai ka duba ka ga harkokin da take ciki.